Ta karatu ba, jan baki ba ma zancen zagi, wallahi ba zagi ba bakar magana. A nemo mun Dahiru Bauchi, ku ga yadda za mu yi da shi. Nemo mana Dahiru Bauchi.
A wannan ba namu bane wannan.
أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حق على صلاة، حي على فلاح، قد قامت للصلاة، قد أمنت صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Takaitaccen sako, takaitaccen martani zuwa ga wato wani shege daga cikin shegun Salafawa wadda ake miki lakabi da Baffa Hunturu. Wannan ya ɗan samu ɗan majalisinsa ko cikin ɗakinsa, ya zauna ya dinga aiki ta dabbanci da jakanci, yana zagin Maulana a Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Ya ce Ɗahiru Bauchi ya zauna ga dukkan shekarunsa, kun dai ji jawabin da ya yi. To alhamdulillah, mu dai Allah ya yi mu mutane ne masu hankali, masu amfani da hankali. Allah bai yi mu kiran dabbobi, kiran jakuna, kamar yadda Allah ya yi ka kiran kare, kiran jaki mai haushi a inda ba amfani. A zagin da ake ma Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi ba ta da fa'ida a guri, ba ta da amfani komai. Ɗahiru Bauchi ka san dai ya fi ƙarfin ubanka. Wallahi ya fi ƙarfin ubanka, ya fi ƙarfin dangin ubanka da uwarka baki ɗaya. Kuma koyarwan da ya yi da amfani da yi ma addini, ko ubanka Ibnu Taymiyya bai amfani addini kamar yadda Maulana Ɗahiru Usman Bauchi amfani addini ba. Idan bautan gumaka da bautan shirka da kake lakabi kashe mu ɗan Tijjaniya, muna malaman mu suna koyar da mu, ina ka bar su Ibnu Taymiyya, ina ka bar malaminka, ina ka bar su muridan malaminka masu wallafa karya da shirka a cikin littafanku? Ka ɗauko cikin Rihla ka karanta, ka ɗauko Al'ukudu Durriya ka fara ta daga sama har ƙasa mu gani wannan. Idan da gaske yake. Babu aikin Ɗahiru Bauchi banda ita da saƙon Allah. Duk wani ɓangare na cikin ilimi na rayuwar duniya, ɓangaren fikihu, ɓangaren nahu, ɓangaren Qur'ani, ɓangaren tafsiri, ta ko ina babu ta inda ba a sallama mishi ba. Sa'annan ka zo ka ce wai shi ya kare rayuwarsa, dattijon banza, ubanka ne dattijon banza don ubanka. Shege, waye ubanka don ubanka da yake zagin sa? Ba fa'ida ba ne idan ka zo ka yi aikin dabbanci ko ka yi aikin kare, mu fito mu mayar ma da martani irin abun da ka yi na aikin jakanci, na jahilci, na marasa ilimi. Idan kai ya kamata mu mu ja bakin mu mu shiru. Amma na dai tun da har aikin jakanci ka yi, kuma kashe duk cikin ƴan ɗarikan Tijjaniya babu wani wanda ya isa ya fito ya yi magana, babu wanda zai fito ya yi magana ta jahilci, ta dabbanci irin ka, amma ya kamata mu ma yare da irin yaren da kai. Ya kamata mu fito mu ma yare da irin yaren da kai na rashin tarbiyya, dabba, jaki, wawa. Altaishawi ma ya ce maka kai banza ne, Dr. Idris ma ya ce maka kai banza ne. To da kai da mai gidanka duka ku kukan a ina kuka saya ne? Idan ana neman jaki ka same ka, kai ne jaki. Mutum maganar ilimi ya kike koyi da wala ka zauna akan maganar ilimi da manka zauna da kai akan maganar ilimi saboda ka samu suna, wallahi ba zai yi ba. Jahilin banza mara amfani, dan sinin ya dan layi, dan karuwa. To bari faɗa maka, na maka magana ne da irin yaren da kai, na maka magana ne da irin yaren da kai, an mayar maka da martani. Ka duba wannan mutumin tsoho, wallahi ko don sufansa, ko don sufansa bai kamata ka zage shi ba idan har kana da hankali. Ko don sufansa bai kamata ka zage shi ba, ko don iliminsa bai kamata ka zage shi ba, ko don darajarsa da kimarsa. Ka dai sani a nan Najeriya yana daga cikin dattabai malamai da suke magana ko suke faɗakarwa, suke koyarwa, wasu faɗa a ƙasar nan. Me amfani ko fa'idan zaginsa?
Wai kake maganan cewa a haɗa shi da kai, to ko uwar ko uban uban Ibnu Taymiyyah aka tsare shi aka bari, bai isa ya zo ya ɗaure ba shi shiga babban lana kai filin ne. Ko ubanka Ibnu uban uban uwar Ibnu Taymiyyah ka tone a rami aka zo da shi, wallahi bai isa ya komai ga ɗaure ba shi, ballan bana kai jahili mai gayya, me ka sani a ɓangaren addini? Mahaukacin banza da ba lalatacce mara amfani. Kana ƙoƙari wato irin Abul kayi raddi saboda Abul Fatih ne da martani kanka, ba zai ma kula ka ba. Wawan banza jaki, wa zai kula ka? Babu mai kula ka ko mutum ɗaya. Mu dai ba za mu kula ka ba, mu kula ka ba shi maka me kai menene daga cikin izalan ma, daga cikin shegiya marasa uwa ma izalan kai ne a cikin ta? Mutane na suke bayan ka, wani gugurma kai don addini, wani taimako kama addini, naira za ka taɓa shirewa a hakkinka, a kuɗinka, ka taimaka ma addinin Allah? Sai dai a baka masiyacin banza, masiyacin gobe. To ɗayin rubuci ka zage shi, ya ji ya gode, Allah zai saka mishi da abun da ka mishi. Kuma mu daga nan wannan matayin da muka shine sakayyar da ka fara gani daga nan duniya. Wannan na yi in Allah ya da wannan fa shimfiɗa ne, ban ma zage ka ba, shimfiɗa ne. Don dalili bana bibiyar ka, bana ganin ka, bana sauraron ka. Wannan shine karon farko da haɗu da kai a social media, na gani kana tusu ta mata asar. To wannan shimfiɗa ne, zagi da raddi yi na fara, sai na ma guda bakwai in Allah ya ban yi ɗaya ba. Wannan shimfiɗa ne, sako ne kawai, shimfiɗa ne, shimfiɗa ne. Saura guda bakwai don fara su in Allah yadda, sai na yi su ɗaya bayan ɗaya, sai na nuna maka mu ɗayan halal ne, mu ɗayan halal ne in Allah yadda. Kuma mu ba za a zagi iyayenmu a banza ba. Wani banza gara gardin wofi shirme daga cikin al'umma, da kai da malaminka, da akwai ku da babu ku a cikin addini zero ne. Gara babu kuma fi kwanciyar hankali wallahi, da akwai ku wallahi matsala ne.
Get up to 1 million naira in 5 minutes on the Fairmoney app. No collateral.
Duk wani ba wahabi na jam'i, duk abin da zai faru ya faru, wallahi gara babu ku. Mahaukacin banza, wannan wani irin tarbiyya ne lalatacce. Wannan shine sako na farko, shimfiɗa ne, saƙon farko ne wanda ni abin da kai na ji zafi haka. Kuma mu za mu gwada ma mu ɗayan halal ne, kuma da mu mayar ma da amsa a yaren da ka yi magana a kanci. Wannan shine gaskiyar magana, don ba za mu gani ni a taɓa akida na, a taɓa malamai na, ba zan yi haƙuri ba. In ka taɓa malamai na ko akida na, ba zan damu ba. Idan ka taɓa Abul Fatai Sani Tijjani, ko ka taɓa Iman Junaid, ko ka taɓa Sayyidi Nasir, ko ka taɓa na Sabinci, ko ka taɓa Musa, ba zan ce wa'innan kusan sa'anninka ne a shekaru, amma fa ba ilimi ba. Yace wannan in ka zage su ba damuwa. Amma ka duba wannan da ya aiki uban ubanka, ya yi jika da kakan uwarka fa, kai kake zaka ke ragin shi don Allah ya kai sinin ne marasa albarka cikin al'umma. Allah wadare, in dai haka ne, wai a zo a zauna a yi magana ta ilimi babu zagi. To yanzu yabo kai don uwarka? Ka ce a yi zo a yi yabo banda zagi, a zo a zauna a yi karatu ta ilimi, wace karatu ka iya? Da har da ce kana kira a zo a yi karatu, to yanzu yabo kai don uwarka? Ba yabo kai ba. Ka fito ka yi yabo, ka kira mutum akan magana ta gaskiya, a zauna a fahimci juna, shi ne gaskiyar magana. Sannan ka zo ka dinga zagi mutum tsoho kamar wannan, baka ji kunya baka shiga ka zage shi. Wannan shi ne shimfiɗa raddi na zagi irin abun da ka miyar masa. Idan Allah ya yarda zan je dan bibiye ka tuka ka, sai na samo fulu wannan kafin da kai a cikin sa ɗaya bayan ɗaya, sai an mayar maka raddi, sai an fara daga ubanka. Don ka san mun ga dage mu, in ka dage mu, to da dan hais na ga damu dan taba. In ko ka dage hais namu, to mu sai mun taɓo daga ubanka.